Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Majalisar Dokokin Venezuela ta amince da wata dokar yin ahuwa ga mutanen da aka ɗaure saboda adawa da mulkin Nicolas Maduro. Nan gaba a yau ne Amurka da Iran za su yi tattaunawar kai tsaye a karan farko cikin watanni 8 yayin da Washington ke neman daƙile shirin nukiliyar Tehran. A Najeriya, wasu manyan 'yan adawar ƙasar sun yi shuri da matakin Majalisar Dattawan ƙasar na yin gyaran fuska ga ƙudurin dokar zaɓe, wanda ya nemi a soke tilasta tura sakamakon zaɓe ta intanet kai tsaye.
Dukkan sun sani cewa in za a yi zaɓe ba za su ci ba, ko mutum ɗaya daga cikinsu ba wanda ya koma. Don haka ba mu yi mamakin wannan ba, dama haka muke tsammani, haka aka aikata, amma dai ba za a yi shiru ba.
Har wa yau a Najeriya, wani kwamiti da gwamnatin jihar Sokoto ta kafa domin bincikar tsohon gwamnan jihar Aminu Waziri Tambuwal ya ce ya bankaɗo yadda aka yi sama da faɗi da maƙudan kuɗin da yawansu ya kai naira biliyan 117, ko da yake ɓangaren tsohon gwamnan sun ce bita da ƙulli ce kawai.
Al'ummar jihar Sokoto sun buƙaci a yi haka, alhamdulillah, kuma ya gabatar da mai girma gwamna, kuma mai girma gwamna ya ce za a duba a kuma kawo wani kwamiti za a ƙara tabbatar da abin da aka yi a yin shi bisa doka.
Wani tsari ne da gwamnatin APC ke yi ala cilas ka bar jam'iyyar ka, to muna jiran ita gwamnati ta kai magana kotu.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Majalisar Dokokin Venezuela ta amince da wata dokar yin ahuwa ga mutanen da aka ɗaure saboda adawa da mulkin Nicolas Maduro, wata guda bayan da Amurka ta sauke shi daga kan mulki. Shugaban rikon ƙwaryar ƙasar Delcy Rodriguez ta ce wannan muhimmin mataki ne a ƙoƙarin da ake na sulhunta al'ummar ƙasar. Dan uwanta George, wanda shine shugaban majalisar, ya ce lokaci yayi da za a nemi ahuwar juna. Ana sa ran dokar za ta haifar da sakin ɗaruruwan fursunonin siyasa da kuma dawo da shugabannin 'yan adawa da ke gudun hijira.
It is going to be an argument used by the US government to suggest that
Wakilin BBC ya ce wannan wani abu ne da Amurka za ta yi amfani da shi domin nuna cewa ba shakka ana samun sauyi kan yadda al'amura ke tafiya a Venezuela. Amurka da Iran za su yi tattaunawa kai tsaye a karon farko cikin watanni 8 yayin da Washington ke neman daƙile shirin nukiliyar Tehran. Shugaba Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soji idan har ba a samu wata mafitar diflomasiyya ba. Manzan musamman na Amurka Steve Witkoff da kuma ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ne ke halartar ganawar da za a yi a Oman. Iran ta ce ba laifi idan an nemi a tattauna kan rage shirinta na nukiliya. To amma duk wani batu na neman ta daina kera makamai masu linzami da kuma daina goyon bayan ƙungiyoyin 'yan gwagwarmaya a Gabas ta Tsakiya tamkar tsallaka jallayi ne a gare ta. 'Yan sanda a Norway sun ce suna gudanar da bincike kan tsohon Firaministan ƙasar Thorbjørn Jagland kan alakarsa da mai lalata da ƙananan yaran nan da sunansa ya karaɗe duniya, wato Jeffrey Epstein. Sun ce ana zarginsa da aikata gagarumin cin hanci da rashawa duba da irin abubuwan da aka samu dangane da shi a cikin kunshin bayanan da aka saki a Amurka a baya-bayan nan. Shi ne shugaban kwamitin da ke bayar da kyautar Nobel, kana kuma shugaban Majalisar Turai a lokacin da ake zargin ya aikata balahirar. A gefe guda, ita ma Cibiyar Tattalin Arziki ta Duniya ta ce tana bincikar tsohon shugabanta Borge Brende kan mu'amalarsa da Epstein ɗin. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani binciken BBC ya gano yadda ake amfani da wata hanyar sadarwa ta kyamarorin leƙen asiri wajen ɗaukar hotunan tsiraicin mutane a ɗakunan otal a China. Tawagar masu binciken ta gano wasu tashoshi da dama a dandalin sada zumunta kamar Telegram na tallata hotunan tsiraicin mutane da aka yi satar naɗa.
I joined some of the most prominent channels on Telegram, including
Wakiliyar BBC ta ce ta shiga irin waɗannan tashoshi da suka yi ƙaurin suna a Telegram, ciki har da wata da wani mai suna AKA ke gudanarwa, wanda daga bisani ma ya tallata mata wata sabuwar tasha ta musamman da ake biyan dala 65 a wata. Kuma bayan ta biya, ta ga yadda ake nuna mutane ba tare da sun sani ba ta kyamarori daban-daban akalla 50. Shafin na Telegram da aka haramta a China.
Ya shaidawa BBC cewa yana ƙoƙarin tace dukkan abubuwan da ake wallafawa a cikinsa. Ofishin jakadancin Amurka da ke Poland ya ce yana yanke duk wata hulɗa da kakakin majalisar dokokin ƙasar bayan ya soki manufofin shugaba Trump wanda ya bayyana a matsayin wanda bai cancanci kyautar Nobel ta zaman lafiya ba. Jakadan Amurka a Poland ɗin Tom Ross ya bayyana kalaman Włodzimierz Kaczynski a matsayin abin ban tsoro da rashin kunya. A martanin da ya mayar, Mr. Kaczynski ya ce yana girmama Amurka a matsayin babbar abokiyar hulɗar Poland, to amma ba zai canja matsayinsa a kan Trump ba. Da yake mai da martani a shafukan sada zumunta, Prime Minister Poland Donald Tusk ya shaidawa jakadan cewa ya kamata abokai su girmama juna ne ba ƙoƙarin nuna cewa wani na kan kuskure ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, Majalisar Dokokin Venezuela wadda jam'iyya mai mulki ke da rinjaye ta goyi bayan wata doka da ke neman yin ahuwa ga wasu fursunonin siyasa wata guda bayan dakarun Amurka sun kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro. Idan har wannan doka ta tabbata, ana sa ran za ta soke wasu matakan gwamnati na baiwa 'yan adawa damar shiga ƙasar bayan sun tsallake ƙasashen waje don neman mafaka. Ga fassarar rahoton Ian Wells.
An shafe shekaru gwamnati na musgunawa 'yan adawa a Venezuela, lamarin da ya kai ga tsare ɗaruruwan mutane ciki har da 'yan adawar siyasa da 'yan jarida da kuma masu zanga-zangar adawa da tsare-tsaren gwamnati, inda a wasu lokutan ake zargin su da aikata ta'addanci da kuma cin amanar ƙasa. Gwamnati ta sha musanta cewa tana tsare da fursunonin siyasa, kuma a watan Disamban bara ta sanar da sakin mutane 600 daga gidan yari. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce mutanen da ake tsare da su sun zarce ƙididdigar da gwamnatin ta fitar, kuma har yanzu akwai fursunonin siyasa fiye da 650 a gidajen yarin ƙasar. Idan har wannan doka ta tabbata, za ta share fagen sakin fursunonin siyasa da dama. Amma gwamnati ta ce dokar bata shafi manyan laifukan keta haƙƙin ɗan adam da laifin yaƙi da rashawa da kuma safarar miyagun ƙwayoyi ba. Dama dai akwai shari'ar da ke gaban kotun binciken manyan laifuka ta duniya, inda ake zargin gwamnatin Nicolas Maduro da keta haƙƙin ɗan adam. Amma babu tabbacin ko sabuwar dokar Venezuelan za ta shafi mutanen da aka shigar ƙara a gaban kotun a bisa wannan zargi.
To da Badamasi Abdulkadir Muktar da fasar rahoton Ian Wells. To idan muka je Najeriya, manyan jam'iyyun adawar ƙasar sun sa kafa sun yi fatali da gyaran fuskar da majalisar dattawan ƙasar ta yi wa ƙudurin dokar zaɓe wadda ta nemi a soke tilasta tura sakamakon zaɓe ta intanet. 'Yan adawar sun bayyana matakin da koma baya a ɓangaren dimokuraɗiyyar ƙasar. Jam'iyyun sun fitar da bayanin ne tare da cewa za su ƙalubalanci ƙudurin dokar kasancewar ya saɓawa muradin 'yan ƙasa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A cikin wata sanarwa ta musamman ta haɗin gwiwa da jam'iyyar adawar Najeriya suka fitar, sun bayyana ƙarar cewa matakin 'yan majalisar ƙasar na sa kafa su yi fitali da tsarin da aka sani na tura sakamakon zaɓe ta intanet abu ne da ba zai samu gurbi a wajen al'ummar ƙasar ba. Jam'iyyun da suka haɗa da PDP da ADC da NNPP sun nuna matuƙar damuwa da wannan mataki na 'yan majalisar dattawan ƙasar kan janye dokar wajabta tura sakamakon zaɓen daga cibiyoyi zuwa ga helikwatar hukumar zaɓe ta ƙasa. Sanata Umar Tsauri, ɗan kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP na ƙasa, ya ce wannan wata kisisi na ce ta neman tafka magudi.
Iyakar hanyar ita ce a huɗu sakamakon zaɓe yadda suke buƙatar a yi, domin dokar zaɓe ta hito kuru-kuru ta ce ba za a faɗi sakamakon zaɓe sau biyu ba. Idan a faɗi sakamakon zaɓe, ko da kai ka ci zaɓe, wanda in dai za a yi zaɓen sun tabbata ba za su ci ba, amma in an faɗi to abin da kawai za a ce komai ka ci ba za a ka ci ba, in kuma an haɗi cewa ga wanda ya ci to sai dai ka je kotu. In ka je kotun ka san abin da za ka iske. Don haka ba mu yi mamakin wannan ba, dama haka muke tsammani, haka aka aikata, amma dai ba za a yi shiru ba.
Haka ita ma jam'iyyar ADC mai tattare daga mai gaggan 'yan adawar ƙasar irin wannan korafin ta yi, inda kakakin ta Faisal Kabir ya ce matakin tamkar da hannu agogo baya ne.
Kowa ya sani cewa jam'iyyar APC yanzu bata karɓu ba, mutane sun gaji da ita saboda yanayin da ta jefa al'ummar Najeriya. Don haka duk wata hanya da za ta inganta zaɓen Najeriya, mun san dama wannan gwamnatin ba za ta yi ba, domin cewa idan dai aka yi zaɓe sahihi a Najeriya, to.
To wannan gwamnatin ƙarshen ta ya bota. Sai dai abin da wannan mutanen ba su sani ba shine in ma su yi zaɓe sahi, in ma su tabbatar da wannan abun ko kar su tabbatar, dukkan wani abu da ba su yi na magudin zaɓe, mu 'yan adawa ba za mu yadda ba. Amincewa da a tura sakamakon zaɓe ta yanar gizo da kuma amincewa da dukkan wani ɗan Najeriya yana da damar da zai fidda katin zaɓensa a duk inda yake. Wannan ma zai rage cunkoson ɓatan katin zaɓe da ake yi, amma gwamnatin nan, wannan 'yan majalisar dattijai ta ƙi ta amince da wannan abu.
'Yan adawar dai sun ce 'yan majalisar na fargabar matakin da 'yan ƙasa za su ɗauka na watsi da su a rumfunan zaɓe, shi yasa suka ɗora hannuwansu a ƙirji tare da fitowa da wannan sabon salo, a cewar Sanata Umaru Tsauri.
Duk sa'ad da aka kawo kuduri ko doka, to ana buƙatar kashi 2 bisa 3 kafin a amince da shi, ko amince da dokar ko amince da kudurin. To a yanzu suna da wannan kashi 2 bisa 3, ba sa buƙatar jam'iyyun adawa. To amma dukkan sun sani cewa in za a yi zaɓe ba za su ci ba.
Kazalika kakakin jami'ar ADC ya ce 'yan Najeriya dai ba su maraba da wannan sabuwar doka, kuma in dai amarya bata hau doki ba to ba za a ɗora mata kaya ba.
Idan dai har jam'iyyu a Najeriya za su iya yin katin zama ɗan jam'iyya daga intanet, babu wani dalili da ba a ce zaɓen Najeriya ba za a iya yin shi a tura shi electronically ba. Don haka muna kira ga wannan 'yan majalisa da cewa su canja tunani, su gaggauta dawowa, su zo su amince da wannan doka. Ba mu tsaya tsayin daka domin tabbatar da cewa 'yan Najeriya abin da suka zaɓa shine abin da ba a bayyana.
Wannan takaddama dai ta soma ne tun bayar dokar zaɓe ta shekarar 2022 da hukumar zaɓen ƙasar ta yi amfani da ita a zaɓen shekarar 2023 na wajabta tura sakamakon zaɓe ta hanyar intanet tare da fito da tsarin ba 'yan ƙasa damar ganin sakamakon yadda yake a daidai lokacin da ake tattara shi. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Sokoto, Najeriya.
To da yake mun taɓo batun zaɓe a Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar INEC ta yi ƙarin bayani kan sabbin jam'iyyun da ta yi wa rajista guda biyu, wanda hakan ya kawo adadin jam'iyyun da suka yi wa rajista a ƙasar zuwa 21. Shugaban hukumar ta INEC Farfesa Joash Amupitan ya ce sabbin jam'iyyun sun haɗa da jam'iyyar Democratic Leadership Alliance DLA da kuma Nigerian Democratic Congress NDC. Hajiya Zainab Aminu na ɗaya daga cikin masu magana da yawun hukumar ta INEC, ta kuma yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
Akwai ƙungiyoyi guda 171 waɗanda suka aike da takardar buƙatar su na a yi masa rajista zuwa jam'iyya ta siyasa. A cikin wannan adadin akwai ƙungiyoyi guda 14 waɗanda suka tsallake mataki na farko. Cikin guda 14 kuma jam'iyyu takwas su ne suka samu nasarar ɗaura bayanansu a shafin yanar gizo na hukumar zaɓe wanda ta tanadar domin duka wa'annan ƙungiyoyi da suke buƙatar rijista su ɗaura ɗin. A cikin waɗannan takwas ɗin kuma guda ɗaya kawai shine ya tsallake matakin da ya cancanta na duka a yi masa rijista, wato shine Democratic Leadership Alliance. Akwai kuma jam'iyya guda ɗaya wanda ita kuma kotu ce ta umarci hukumar zaɓe da ta yi mata rijista, Nigerian Democratic Congress NDC. Shine hukumar zaɓe ta rajista wa jam'iyyun nan guda biyu, ya ba da adadin jam'iyyun siyasa a Najeriya yanzu suka zama guda 21.
To yanzu ina makoma su ragowar guda takwas ɗin?
To dama komi yana da doka yana da kuma ƙa'ida. Idan har aka cika wannan doka da ƙa'ida, hukumar zaɓe za ta iya masa rajista ɗin tunda ba a ƙayyade cewa ga lokacin da za a dakatar da yin rajistar ba.
To amma ba kwa ganin koda za su nema ɗin, tunda wasu kamar sun cike ka'idoji sun tuttura takardun amma samun rajistar ne ba su yi ba?
Makomar waɗannan ƙungiyoyi wanda suka aike da buƙatar su ga hukumar zaɓe na a yi masa rajista zuwa jam'iyya na siyasa amma kuma sai ba su samu daman cika matakan da ya kamata a yi masa rajistan ba shine sai dai su bari idan bayan zaɓen shekara ta 2027 su sake aikewa da wani buƙatar, domin dokar zaɓe ta tanadar da ba za a yi wa wata ƙungiya rajista zuwa jam'iyya ta siyasa ba a ƙasa da watanni 12 kafin lokacin zaɓe.
To yanzu wani mataki ne na gaba ya rage wasu waɗanda suka samu rajista?
Waɗanda aka yi masa rajista sai su kiyaye duk wani dokoki da ƙa'idoji da hukumar zaɓe ta saka wa jam'iyyu ɗin wurin gudanar da ayyukansu, su kuma yi ƙoƙarin tallata jam'iyyarsu.
Hukumar zaɓe tana nan tana shirye-shiryen zaɓukan da ke gaban. Akwai zaɓen babban birnin Najeriya wanda za a gudanar ranar 21 ga watan Fabrairun nan da muke ciki. Ga kuma zaɓen cika gurbi na jihar Kano Municipal da Ungogo da kuma Ahoada East da Kana a Rivers State.
Hajiya Zainab Aminu kenan mai magana da ɗaya daga cikin masu magana da yawun hukumar zaɓen Najeriya wato INEC. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A makon nan ne Amurka ta sanar da isowar wata ƙaramar rundunar sojojinta a Najeriya. Wannan na zuwa ne bayan hare-hare ta sama da Amurka ta kai wa jihohin Sokoto da Kwara a watan Disambar bara. Tuni dai wasu suka soma tsokaci akan al'amarin.
Abinda mu dai masu bincike muke nunawa, abinda bai yi daidai ba shine su wanda ƙasar da za ta kawo ɗauki ga wata ƙasa, kamata a ce ita ƙasar, kamar alal misali ita Najeriya, a wurinta aka fara jin labarin cewa sojin Amerika zai zo. Wannan kuma yana cikin irin kare muradun ƙasa da kuma ƙasa kada ta zama an watsa mata ƙasa a fuska.
Shin menene ra'ayinku game da kasancewar sojojin Amurka a Najeriya? Wani tasiri hakan zai yi wajen taimakawa sojojin Najeriya wajen shawo kan matsalar tsaro a ƙasar? Wace damuwa ake da ita game da shigowarsa cikin Najeriya? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga na wannan mako.
To domin ba da gudunmuwarku a shirin da za mu kawo muku da maraicen yau Juma'a, sai ku aiko mana da rubutattun saƙonni ko kuma na murya a lambar mu ta WhatsApp wato 08039606369. To yanzu haka a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 14. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa